لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ita ce daura ta biyu a karatunmu na Takrimul Mar'ati fil Islam. Yau 19 ga watan 7, watan Rajab, bayan shekarar ta 46 bacin 101, yau 19 ga watan 1, watan Januwari, shekara 2025. Insha Allah za mu tashi a shafi na huɗu, shafi na huɗu, almar'atu fil jahiliya, wato mace a zamani na jahiliya kafin zuwan addinin musulunci, wanda lafazin jahiliya yana da ma'ana da yawa. Malamai sun ɗauke shi wato kamar siffa ce da tafi mamaye tsibirin Larabawa, duk da cewa a cikin tsibirin Larabawa akwai mutane masu dattaku, masu imani da rayuwarsu, masu karamci, masu mutunci, masu hankali, masu haƙuri. Kuma duk da cewa ana samun irin saɓanin irin wannan abubuwa, to idan ya kasance galibayyan mutane mafi yawa suna da wani irin hali da wata ɗabi'a wacce take bata dace ba, to haƙiƙanin gaskiya za a yi mata hukunci a bisa wannan insha Allah. Malam ya ce almar'atu fil jahiliya, mace a cikin zamanin jahiliya. Yace lamba ta farko, lam yakun lil mar'ati inda al-arabi haqqul irth. Ina gani ku fitar da shi waje, Malam Adam, Malam Adam, ku dan yi waje da shi. Lam yakun lil mar'ati inda al-arabi haqqul irth, cewa mace a zamanin jahiliya lokacin Larabawa ba ta da hakkin gado. Wa kanu yaquluna fi dhalik, sun kasance suna faɗin irin wannan batu a zamanin jahiliya, la yarithuna illa man yahmilu sayf, wato ba wanda zai gaji mazaje kenan sai wanda zai ɗaukan takobi ya kare gida, shine kaɗai zai gado. Wanda zai ba da ransa da ƙarfinsa ya ɗauki takobi ya kare iyayensa da ƴan uwansa, to shine zai gado bacin an mutu. Wa yahmi albayda, shine ya kare unguwa da gari da kuma mutunci da karama. Haka suke cewa mace tunda ba ta ɗaukan takobi, ana iya samun mace ta ɗauki takobi, ana samun su kaɗan, amma dai ba a cika samu ba. To a bisa wannan sai suka wannan hukunci. Abu na biyu, lam yakun lil mar'ati ala zawjiha ayyu haqq, suna ganin cewa mace a zamanin jahiliya ba ta da wani haƙƙi a wajen mijinta wanda zai ce ga wannan naki ne bacin bana nan, ko kuma dole suna miki kaza, in ban miki ba ban kyauta ba. Sannan walaysa lit talaqi adadun mahdud, haka saki ba shi da iyakaci, mutum zai saki matarsa ɗaya, biyu, uku, huɗu, 10, 50, 100, duk yana sakin ta yana dawo da ita. Walaysa li ta'addud zawjati adadun muayyan, haka idan aka zo magana akan wato mutum ya yi aure fiye da ɗaya, akwai mai aure biyu, akwai mai aure uku, huɗu, akwai mai takwas, akwai mai 10, akwai mai 15, akwai mai 30. Duk yadda zaka iya haka zaka yi, irin aljihunka irin matan zaka iya aure. Banda kuma bayi, ana iya samun bayi ka kuma mate. Wa kanu idza mata ar-rajulu, sun kasance idan miji su ya mutu, walahu zauja, yana da mata shi wannan miji da ya mutu, wa auladu min ghairiha, da kuma ƴaƴa wanda suke ba daga wajen wannan matar ba, wato yana da mata fiye da ɗaya. To sai kasance yana da ƴaƴa kamar ƴaƴan uwar gida alal misali. Kana alwaladul akbar ahaqqu bi zawjati abihi min ghairi. Idan mutum yana da ƴaƴa da mateku, sai kasance wato mai gidan ya mutu, to ɗan uwar gida babban ɗan shine fi dacewa ya riƙe kishiyar babarsa, wato amarya kenan, akan wani ya zo ya aure ta. Kaga wannan kare ta ce da musiba da bala'i. Yace fa huwa ya'tabiruha irsan ka baqiyati amwali abi, sai ya ɗauki wannan mata tunda da an bata da wani haƙƙi a wajen mijin, saboda haka sai ya ɗauke ta kamar wato abin gado ne daga wajen babansa, dukiyar babansa ce, mulkin babansa ce, sai ya gada. Mala ce an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda a gare su, kala ya ce Kana rajulu idza mata abu, wato wani mutum ya kasance idan babansa ya mutu a zamanin jahiliya, aw hamuhu. Nan lafazin alhamu yana da ma'ana kala kala, yana iya zama dan uwa, yana iya zama kuma baban mace, wato baban mata, sarki kenan. To fa huwa ahaqqu bi imra'ati in sha'a amsakaha. To a nan idan babansa ya mutu ko kuma dan uwansa, wa ko kani, to fa huwa ahaqqu bi imra'ati in sha'a amsakaha aw yahbisuha. Idan ya ga dama sai ya riƙe matar dan uwansa nan tasa, dan yayansa, dan kaninsa, sai ya riƙe ta, ko kuma yahbisuha, ya riƙe ta kawai a gida, ba zai mai ita mata ba. Hatta taftadiya bi sadaqiha bi mahriha, har sai ta fanshi kanta da sadakin da aka bata, sai ta fansa ta bayar kenan. Aw ta muta fa yadhhabu bi maliha, ko kuma ta mutu a gidansa, sai ya tafi da dukiyarta ya gaje abin da ta mallaka. To duk wannan al'amari ne wanda yake nuna cewa ana yi, amma ba ko ina ba. To da za mu ga rayuwa da take a Makka ba a irin wannan abubuwa, amma Laraba sun shahara da wannan. Idan mutum yayi ba sa ganin ya zo da abu sabo, an saba ana yi. Wanda kuma bai ba shikenan, ba dole ba ne. Abu na uku, waqad kanat al'iddatu fil jahiliyya hawlan kamilan. Da idan ana magana akan takaba, idda, mutum zai zauna yi shekara guda yana idda a zamanin jahiliya. Mana zai ba mu siffofi yadda mace take idda. Wa kanat almar'atu tahiddu ala zawjiha sharra hidadin wa aqbahi. Mace a zamanin jahiliya ta kasance tana yin takaba, mafi sharrin takaba wa mijinta, mafi muni, wulaƙantarwa, babu kima, babu daraja. Ya take? Mala ce fatalbasu sharra malabisiha, sai ta sa tufafi mafi muni, mafi sharri, mara kyau, baki kirin, mai datti. Wa taskunu sharral ghuraf, sannan idan gidan ma akwai ɗakin da yafi muni, yafi rashin kyau, yafi lalacewa, babu rufi, babu asabari, babu katanga, to ya ta zauna a nan, ɗaki mafi muni, mafi bala'i da sharri, Allah ya mu. Wa tatruku zina, kuma ba ta yi ƙawa ba, ba ita ba wanka ba ado. Wa tatib, ba ta sa turare ba. Wa tahara, babu tsarki, babu tsarki, ba wanka ba wanki har shekara guda. Su kwarkwata su menene duk sun samu gida, sun samu abinci har shekara guda. Da irin kuɗin cizon nan duk gujen ne, subhanallah. In fara ce ma ta yi duhu, ta yi baki, baki ya farfashe, hannu dagaje dagaje, Allah ya kiyashe mu. Ga gashi ta ko ina, wari ta ko ina. Wasu wannan a ganin su suna mutunta wanda ya mutu ne, saboda kada wani ya yi sha'awarta daga waje. Wata wani cewa ta yi nadamar ko ta yi rashin wannan mutum miji da ya tafi ya batta. Wala ta masu ma'an, ba taɓa ruwa ba, ko da wanke hannu. Wani suka ce in ta ci abinci ba ta wanke hannu, haka ta zauna. Daidai da mutanen mu suke, in sun ci mai da yaji a shafe a fuska da hannu, su ma a ba da rabon fuska da rabon kafa. Wala taqlamu dhufran, ba ta yanke farci. Ka kwatanta yadda mutum zai bar farcinsa wata guda, wata biyu, to me zaka ci? Balantan shekara guda. Tana taɓa komai sai ta yaga shi. In ka matso kusa ta yanke ka ɗauka da mutane. Wala tazilu sha'ran, ba cire gashi na hammata ko na mara. Idan irin matan nan ne wanda ɗan gemu yake ɗan fito musu ɗan kaɗan ko gashin baki, kaga shekara guda sai ta zama namiji, gaba gemu baya gemu. Wala tabdu lin nasi fi mujtama'in, kuma idan an zo taro, suna ko biki, ba ta fito ba. Duk wani harka na farin ciki, sai ka ce laifinta ne, sai ka ce ta jawo aka mutuwar. Za a ɗora mata bala'in da sharrin. Ba ta zuwa taron jama'a, taron family, taron suna, taron biki, duk ba ta na. Wata mutuwar aka yi ba sai ta zo ba, an yafe mata. Fa idan ta amu, idan shekara ta zo, kharajat bi akbahi manzarin, sai ta fito da wata siffa mafi muni. Ranar da za ta fito an sani, sai a ce wancan za ta fito yau ko gobe ko sati mai zuwa. In ta fito an sani, sai ta fito da wannan siffar. Wa anta ra'iha, da wari mafi muni. Wannan shine irin yadda mace take yin takaba a zamanin jahiliya. Abu na huɗu, kana al-arabu fil jahiliya yukrahuna ima'ahum. Sun kasance Laraba a zaman jahiliya, su ba dukkaninsu ba, amma dai siffa ce wacce ta bazu aka santa. Yukrahuna ima'ahum ala zina, wato suna karhanta Suna tilasta bayansu mata su yi zina, wa ya'khuduna ujurahum, su kuma suna samun kuɗin. Kaga suna business kenan, irin business ɗin da ake a yanzu, wal iyaz billah. To irin wannan musiba ce, ya kamata lallai mutane su kula. Amma akwai inda ake irin wannan, ana samun wuraren da ba sai na kama misalin unguwannin ba, amma an ban labarin saboda talauci da babu, mai gidan ba shi da wata sana'a mai ƙarfi, ita ma matar haka. To Allah ya bata ya, sai ta dinga talla da yarta. Duk abin da aka samu a ɗinka wa 'yan nan dan ta fito ta ƙyalli, wani kuma ya ganta, abin da suka samu su raba. Sun dogara da wannan abin da 'yar take samuwa. Kuma galibiyan wanda za gansu cikin adaidaita sahu ƙarfe 8, ƙarfe 9, ƙarfe 10 dare, irin wannan ne. Wannan ba uzuri ba ne dan mahaifi ba shi da hali, dan ba mu da kuɗi a gida, mace ta fito ta irin wannan hali na baɗala, na abin kunya, ba uzuri ba ne. Dole mahaifi shi yake da haƙƙi. Wannan kuma matsalar tana kan iyaye maza. Sai ga mahaifi kawai kuɗin aure yake nema da kuɗin gidan haya, ya samu kuɗin gidan haya, ya haɗa lefe, ya auro 'yar jama'a, ya dare, shikenan. Bayan sati ɗaya, sati biyu, wata 3, wata 5, ya daina kawo komai, sai ta dabara. Wani sa'in in mutumin arziki ne, bari sai ta haihu, yana yin rago, shikenan, to ya sauke nauyi. Kullum mai gida kawo kaza, yadda dabarar nan ta kullum yadda haka. To irin wannan shi kuma zai fita waje a ci abin da zai ci, a gan shi maras burus da rigarsa, masha Allah, yana fantamawa, amma in ya zo gida babu. Wannan zalunci ne. Inda ana bin tsarin musulunci, tabbas kamata ya raba auren. Kuma za ga mutanenmu da dama irin wannan rayuwar suke. Su ma matan su haƙura, su fitar da kansu, in ya ba su to, in bai ba su ba sun san da su. Haka wannan rayuwa ta lalace, babu tarbiyya, ba abin da ba za a yi ba. Ita matar dan ta ciyar da kanta da 'ya'yanta ba za ta yi komai. Irin wankau nan da aiki gidan mutane, kuma idan abin ya lalace ma a neme ta ɗin dan ta samu wani abu. Ko mijin bai sani ba, kai ka ce ya halatta mata. Allah ya gyara mana. Abu na biyar shine bayani game da wato yadda auratayya take a zamanin jahiliya. Malace khamisan, qalat Aisha radiyallahu anha, tana Aisha Allah ya kara yadda ga take cewa inna nikaha fil jahiliyyati kana ala arba'ati anha ay aqsam. Wato aure a zamanin jahiliya ya kasance a bisa nau'o'i guda huɗu. An-nikahu al-awwal, aure na farko, nikahun nas yau, shine auren da ake a yanzu. Yakhtubu ar-rajulu ila ar-rajuli waliyata, shine mutum sai ya nemi auren wato mace a wajen waliyinta. Waliyinta nan zai zama babanta ko kuma mai kula da ita. Aw ibnatahu, ko kuma ya nemi auren ‘yar wani, ko kuma wanda wani ke kula da ita, ya danganta. Fa yusaddiquha, sai ba ta sadaki, ay yu'tiha al-mahr, ya ba ta sadakinta. Thumma yankihuha, sannan kuma ya aure ta, a haɗu a cikin gaban ya aure. Wannan shine auren da aka sani a yanzu ma haka ake yi. Allah ka sa mu dace. Abu na biyu, an-nikahu Thani, nikahu na biyu shine kana ar-rajulu yaqulu imra'atihi, shine sai a tarar da wani mutum a zaman jahiliya, ba ko ina ake wannan abu ba, amma akwai wanda suke yi kuma an san suna yi, imma sai a ɓoye ko abin ya bayyana. Shine mutum ya ce da matarsa idza tahurat, idan ta yi tsarki, ta yi al'ada, ta yi tsarki, min dhamfiha, wato daga al'adarta, daga hailarta, arsili ila fulan, ki aikawa ne, ta san shi dama, in ma ba ta san shi ba zai mata bayani don ta gane shi. Fastabdi'i minhu, wato ki kyankyaso daga gare shi, shine nikahul istibda, wato auren wato kyankyasa ko kuma auren sirki, a sirka da wani nasa bai wadatar ba sai an sirka da na wani, wato maninsa bai wadatar ba sai an ɗauko manin wani an sirka. Wa ya'ziluha zawjuha, idan ta kira shi suka kwanta, sai matar nan ta guje, sai mijin ya guje matarsa, ba zai kusance ta ba. Wala ya masuha, ba zai taba ta ba abadan, har abada, amma da iyakace, hatta ya tabayyana hamluha, har sai ciki ya fito daga wannan mutumin da aka gayyato shi. Nan ba dole ba ne ya zo gidan, za ta iya zuwa wajensa, za ta iya zuwa wajensa. Kuma a yanzu ma ana irin wannan a ɓoye ana yi, amma iyakaci dalilin ne, nufin da motives ɗin ne ya canza. Hatta ya tahammala aw ya tabayyana hamluha min zalika ar-rajul alladhi tastabdi'u min, har sai cikin wannan mutumin da aka neme shi ya fito ya bayyana. Fa idza tabayyana hamluha asabaha zawjuha idza ahab. To idan ciki ya fito, ta gane lallai ciki ya shiga, ya ta ga masa ciki ya shiga, to idan mijin ya ga dama sai shi ma ya kusance ta.
Ya sadu da ita, an yi gwami kenan, an yi cakuɗi, dan kada ɗan ya fito ba nasa ba, a ce wannan ɗan ya kai kunnen ka guda ɗaya, shi kunnensa biyu, Allah misali, ya kai fari shi baki, ko gashin Laraba wannan gashin Hausawa, Allah misali, ya wannan hancinsa zar, wannan hancinsa a daƙune. To irin wannan abubuwa. To in ya ga dama, idza ahabba, wa innama yaf'alu dhalika raghbatan fi najabati alwalad. To dai haka ne dan a samu, me yasa zai sa matarsa ta je ta kyankyaso kwan wani ta hada da nasa? Dan a samu ɗa wanda yake najib, wato ɗa mai shahama, mai haziƙanci, mai tunani, mai ƙwaƙwalwa. In jarumi ne zama jarumi, in mai ƙashin arziki ne zama mai ƙashin arziki, in mai ƙashin mulki ne zama mai mulki. To da shi mijin baya da wannan ɗaya, ba shi da kuɗin, ba shi da malantar, ba shi da komai. To in ya ji aka ƙyanƙyaso sai ya samu irin wannan najaba ɗin. Fa kana hadha nikahu nikahu al-istibda, wannan shine aure wanda ake na istibda. Allah gyara mana. Aure na uku shine an-nikahu thalith, yajtami'u ar-rahtu ma duna al-ashra, shine mutane su haɗu ƙasa da 10. Fa yadkhuluna 'ala al-mar'ati kulluhum yusibuha ay yujami'uha. Sai wayannan mutane ƙasa da 10, imma biyar, imma shida, imma huɗu, imma uku, imma takwas, imma tara, ƙasa da 10, sai su dinga zuwa wajen wata mata, dukkaninsu su dinga kwantawa da ita. Fa idza hamalat wa wada'at, idan ta ɗauki ciki ta haife, wa marra layali ba'da an tada hamlaha arsalat ilayhim, bacin kwanaki, bacin ta haihu, sai ta aika zuwa gurin mutanen nan guda ƙasa da 10 nan, ta san su dama da suke zuwa wajenta, ita ce ku zo, ta gayyato su. Falam yastati rajulun minhum an yamtani'a hatta yajtami'u indaha. Idan ta gayyato su, ba wanda ya sai Musa cewa ba zai zo ba, dole ya zo saboda ya saba zuwa. Sai sun haɗu a rana kaza ta musamman, a lokaci kaza su haɗu a gurinta. Taqulu lahum, sai ta ce musu: qad arabtum alladhi kana min amrikum, ya ce kun san abin da yake wakana tsakanin mu da ku, ko ba haka ba? Suka ce i. To ku sani fa, wa qad wulidtu, ta haife. A lokacin kai tsaye ta ce: fa huwa ibnuka fulan, ai ɗanka ne wani. Tusammi man ahabbat bismi, sai ta sami wanda ta ga dama, ta sa sunan ɗan da sunan wannan mutumin ta zaɓa. Za ta zaɓan take so, in ma mai maiko maiko, mai kaurin wuya, mai katin ciki, akwai abinci kenan. Amma ɗan lange-lange, ɗan siriri a da kenan, yanzu sai ga siririn ma ya kuɗi gare shi, ya fi kuɗi. To da mai maiko ta san mai maiko dama, sai ta zaɓe shi ɗan kyakkyawa kyakkyawa, masha Allah, a ce shine babansa. Yanda ko da ta mutu ɗanta ta san inda zai rayu, ba matsala, ba aibi. Fa yalhaqu bihi waladuha, sai a jingina ɗanta da wannan mutumin nasabarsa. La yastati'u an yamtani bihi ar-rajul, shi mutumin da aka haɗa shi da wannan ɗa ba shi da iko ya ce ba haka ba ne. Wannan shine nau'i na uku da ake yi, wanda yanzu ba a yin sa saboda mutane ba sa son a tona musu asiri. Allah karfa mana asiri. Nikahi na huɗu shine na ƙarshe a wannan hadisi. Yajtami'u an-nasu al-kathir, sai mutane su haɗu, wannan kamar karuwa kenan. Yadkhuluna al-mar'ati la tamtani'u mimman ja'a, la tamtani'u mimman ja'a, duk wanda ya zo mata ba ta ki. Shine kamar gidan karuwai, kowa ya zo, mai kuɗi kuɗi irin kuɗin ka kai abin da aka yi ka fita. To mutane da yawa ne. Wa hunna al-baghiyat, su ne karuwai. Kunna yansibna ala abwabihinna rayatin takunu alaman, sun kasance suna sanya wato rayat, tutoci, a ƙofar shemar su ko tantin su don ta nuna alama cewa wannan karuwa ce ko kuma ga abin da ake buƙata da ita, wanda yake so sai ya je. Faman aradahunna dakhala alaihim, wanda yake buƙata sai ya shiga wajen su. Fa idza hamalat ihdahunna, in ɗaya daga cikin su ta ɗauki ciki, wa madat wa wada'at hamluha aw wada'at hamlaha, sannan ta haife cikinta, jumi'u laha, sai a tattara su, ai ijtama'u, sai su taru a wajenta. Wa du'u lahum alqafa, sai a kira musu da alqafa. Alqafa ko alqiyafa shine mutumin da Allah ba shi ilimin sanin wato ɗabi'un mutane. In ya kalli hannu sai ce wannan hannun irin ɗan gidan dangin wani. Lokacin da aka san dangi, yanzu duk dangunan sun cakuɗe, ba a sanin dangin wani da dangin wani. To amma da aka sani ga dangin wani, ga kabilar wani, an san su, an san yadda suke auratayyar su.
Kuma an san kamar su. Kamar yadda a Najeriya za a cewa wannan Bahaushe ne, wannan Barbare ne, wannan Bafulatani ne, wannan Berebe ne, wannan Inyamuri, an san kamar su. To irin wannan sai a ce wannan ai ɗan ƙabila kaza ne ko ɗan dangi kaza ne. Thumma alhaqu waladaha billadhi yarawna, sai su jingina ɗan nan da wanda suke gani ya dace. Faltaqu bihi, ai faltahaq bihi, sai abin ya haɗe da shi, wato ɗan ya haɗe da wannan mutum. Wadu'iya ibnuhu, sannan a kira shi cewa ɗansa ne. La yamtani min dhalik, bai da iko ya ƙi. Shi wannan ƙiyafa baiwa ce Allah ke ba mutum. Daga cikinsu akwai mutumin da in ya ga tafin kafa a cikin rairayi da ce wannan kafar ɗan gidan suwa ne. Ba tsafi ba ne, baiwa ce Allah ke bayarwa. Wannan yanzu ana samu amma kaɗan. To shi sai ce wane wannan ɗan gidan suwa ne, sai a samu wane ne yake zuwa wajen, sai a dace da ɗan. Ta ce falamma bu'itha Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a yayin da aka aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam bil haqqi, da gaskiya, hadama nikahal jahiliyyati kullaha, sallam sai ruguza dukkan auratayya ta jahiliya dukkaninsu, illa nikahan nasil yau, sai dai auren mutane a yau da ake yi, shine auren da mutum zai nemi yar wani ko kuma ya a wajen wato baffanta ko kuma kawunta ko nake kula da ita, ya ba da sadaki idan an yadda a karɓa sana ɗaura aure. Wa yaqulu amirul mu'minin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, hadisin nan Aisha rawahu al-Bukhari wa ghayruhu. To sai wannan ya mana wani hadisi na biyu, faɗin Sayyidina Umar amirul mu'minin, Allah ya ƙara da a gare shi, ya ce kunna fil jahiliyyati la na'uddu nisaa shay'an, ya ce mun kasance da a jahiliya ba ma ganin mace tana da wata kima ko daraja. Falamma ja al-islam, da musulunci ya zo, wa zakkarahumullah, wato musulunci ya zo tuna musu Allah, ra'ayna lahunna bidhalika alaina haqqan, wato musulunci ya tuna musu Allah da girman Ubangiji da cewa akwai hisabi. Ra'ayina, sai muka cewa lalle lahunna bidhalika alaina haqqan, lalle suna da hakki wanda ya rataya akan kowane miji. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Bukhari ne ya rawaito shi, wasu ashabu sunan. Wannan shine a taƙaice darasin da za mu ɗauka a yau insha Allah. Zamu dan bin su bi da bi, kuma ana dan ganewa, ana haddace abin da za a haddace. Za mu tsaya ne insha Allah, inda akwai tambaya sai a yi. Qul qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.